Wannan yake tambaya, ya ce akar makallahu, na ji wani malami ya karɓa wannan tambaya a Sunna TV cewa mutumin da ya riga ya samu raka'a biyu a sallar isha'i, cewa in ya tashi zai ci ko sallar zai karanta Fatiha ne kawai kuma a sirrance. Ya ce abin da ya sa na turo da wannan tambayar saboda ɗaliban ilimi suna rikicewa a cikin irin waɗannan fatawoyi, shi yasa muke so malam ya warware mana wannan matsalar. Allah ya saka da.
Wanda ya samu liman a raka'a biyu na ƙarshe, ya samu liman yana karatun Fatiha a asirce ba sura ko? Me ya kubce mishi?
Fatiha da sura.
A bayyane in wurin bayyana ne, asirce wurin sirce ko? To kamar yadda ya kubce mishi da liman, haka wurin karatu zai zo ya rama su kamar yadda kubce. Saboda haka in ya tashi zai Fatiha, ya yi sura a bayyane in isha'i ne ko magariba. In kuma la'asar ne, ya shi ne a asirce. Wannan shine ma alaihi salaf. Wancan ta'awilat ne na masu fitina.